Da kan al'umma.
Assalamu alaikum jama'a. Muna tare da Hajiya Binta a cikin shirinmu na wayar da kan al'umma. A cikin 'yan matsaloli da suke faruwa na yau da kullum, kamar ɓangaren abin da ya shafi soyayya muke so mu taɓa muku yau. To, abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuma abin da muka yi kuskure a kai, Allah ya ba mu ikon gyarawa. So, Hajiya Binta.
Ranka ya daɗe.
Ya kamar ta ɓangaren soyayya. Abin da nake so in fara taɓa, ina so ne miki tambaya akan cewa ita soyayya, idan za a ɗauki soyayya, kamar wani tubali ne ya kamata a ɗora soyayya a kai wanda ba za ta rushe ba?
To, assalamu alaikum masu sauraro. Kamar yadda ka zo min da wannan tambaya, a tunanina ba zai wuce abu uku ba, kamar yadda muke so mu tabbatar da me sincerity among couples, tsakanin masoya kafin ma a kai ga auren. Akwai matsatsalu da muke fama da su wanda suke jawo rabuwar soyayyar wata, kuma kaga ta ɗore, amma sai an shiga kuma gidan auren sai kaga an samu ƙalubale. To amma ni dai kamar gini ne zan ce dole sai kai mai foundation mai kyau. Duk ginin da baka yi mai foundation mai kyau ba, to ka ce masa rusasshe ne. A tsakanin masoya guda biyu, yayin da ka ga masoyiyarka ko kuma ka haɗu da masoyinka, ina ga abin da ya fi kamata idan kun zo gina soyayyar ku, ku sa gaskiya a ciki.
Very good.
Idan kuwa saka gaskiya, aka samu alkawari, aka samu amana, to sha Allahu wannan soyayyar za ka ga ta ɗore yanda ake so, tunda an fara yin ta da tsari na gaskiya.
So Hajiya Binta, yin ɗazu kina ta magana akan gaskiya, a gina soyayya akan gaskiya. Wai to ita gaskiyar nan ta ya za a gina soyayya akai?
Idan za ku yo soyayya, ku yi don Allah ba don kuɗi ba. Ku gina tubalinta da niyyar aure.
Yau wato kaga yanzu kamar a sa misalin, bari mu kwatanta da kai, ranka ya daɗe, kamar yanzu kawai sai ka ga budurwa kana santa, da ka ganta a hanya, to kana ganin ta a hanya sai kake ganin ai wannan kamar fa tafi ƙarfi na, sai ka ɗan faka, sai ka ɗan samo yar wayan nan taka yar babba, ka ɗan motsi a jikin mota, sai ka ce, "A yarinya jimana," saboda kana ganin cewa wai za ta fi attending ɗinka in kana da wai kamar kuɗi a hannu.
To ke misali
Kaga ai nan ba a yi gaskiya ba ko?
Ma'ana ina da mota ko dai wata motar na gani na tsaya a
A wata mota fa ka gani kawai, da kaga babban mota ce sai ka jingina kusa da ita.
Saboda zai nuna mata cewa
Saboda kai irin wani ƙwaron nan ne.
Ina ganin da tafi ƙarfi na, bara in biyo mata ina za ta yarda da ni.
Yawwa, so
Amma kuma ana ina da ƴan wata magana.
To ina jin.
Wato kin san mu maza muna ganin cewa kamar fa su mata idan ka zo musu da ƙarya ta ɓangaren abin hannu, kamar su ma matan su ma sun fi attending ɗinka.
Gaskiya kuɗi baya ruwan ɗana. A duk da ni na san kuɗi abin tafiya ne na rayuwa, amma fa soyayya ta fi komai.
Soyayya ta fi.
Saboda in ka duba cewa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai zamani ne wanda babu kuɗi.
Gaskiya ne.
Ƙauna ce ake yi ta gaskiya, sai ma fa an nemo ake kawowa a dafa a ci.
Gaskiya ne.
To me isa a wannan lokacin suka yi haƙuri su matan?
To.
Saboda an fuskanci juna, sannan ana son juna, kuma zaman da ake an gina shi ne domin Allah.
Gaskiya ne. So amma yanzu kamar ta ɓangaren mata, wacce tambayar ta bata ƙare ba, ki haƙuri. Ta ɓangaren mata yanzu idan ka zo tsakani har ga Allah yau sai na zo ina son ki, kike kwatanta min gidanku, sai na zo ina zuwa na ga miki tsakani na har ga Allah, sai na ce fa ni ga asali na ya ce nake ba ni da shi, amma dai ina kan nema, ni auren ki zan yi.
To ba da
Daga lokacin da ka fito ka gaya ma mace gaskiya ya cika ki, daga lokacin ka fara fuskantar rashin mutunci. Mu maza muna fuskantar wannan game da ku mata. So amma idan na zo na nuna miki cewa ina da shi kuma a halin ba ni da shi, to matan wasu da yawa a cikin ku sun fi biye ma wannan, saboda sun san cewa duk wani biyan bukatunsu za su samu. Su ma kuma iyaye su ma kuma sun fi na'am da wanda yake da abin hannu. Kina ganin ana samun kuskuren daga iyaye ne ko daga su yara?
To, gaskiya Kuskuren nan da yake faruwa yana daga al'umma ne. Saboda duk wata uwa ta gari, abin da take so mace ta samu a tattare da ita shine ta samu wadda da rahama, ta samu kwanciyar hankali da natsuwa.
Gaskiya.
Tunda idan muka duba zamanin da, zaka ga in an yi aure ma, iyayen miji su suke renon wannan auren.
Gaskiya ne.
Wani sai kaga a gidan za a fara zama.
Idan za ku yo soyayya, ku yi don Allah ba don kuɗi ba. Ku gina tubalinta da niyyar aure.
Za su ba su abinci har a kai ga wannan miji ya fara fita yadda zai nemo ya kawo.
Komai da komai dai, komai da komai dai wannan gidan a nan za dai a dinga yi na gado.
So kaga wannan gidan komai da komai iyaye ne za su dora su akan wannan tarbiyyar, tunda auren da ake a baya ana yin shi a ƙaramin shekaru.
Gaskiya ne.
Yanzu ku ana aure ne yarinya ma ta san kanta, kuma ta san abin da ma take so da zaɓi a ciki.
Gaskiya ne.
Wannan kaga babban matsalar ma da aka fara samu bata wuce irin wannan fuskantar junan ba.
Wato idan na fuskanci ki dai, kina so da yake ce yanzu yarinyar da zaka samu wanda ta kai kalar shekara 13 zuwa 14 ta san kalar namijin da take so.
Ai an gaya maka zamani ne. Tunda a baya, a zamanin baya, in mun magana mun ce yarinya shekara 9, 10, 11, 13 ma bata san kanta ba. A yanzu fa mace ta san kanta wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda ai Annabi ne ya faɗi zamani. Kuma yanzu a cikin sa muke.
Zamani ko ba ƙarya ba.
Yauwa, saboda zaka ga ai iyayen da suke ɗaukan cikin 'ya'yan akwai abubuwan da suke yi wanda na da ba sa yi.
Gaskiya ne.
Wanda yana da kyau idan ka samu ciki ka kiyaye shi.
Wanda kuma
Kaga yanzu sai kai mamaki, sai ka ɗauko ɗan shekara 40 ɗin da bai iya sarrafa waya ba.
A gaskiya ne.
Amma yanzu sai ka ga yaro almost 3 months to 4 months ma wai sai an kunna mishi wai waya ke shiru. Za ka yi mamaki kuma ka ga abin da zai ma burge ka shine wai sai ka ga 'yar shekara 1 in ka bata waya ta san yadda ta shiga apps ɗin nan. To wannan kaga wani ƙalubale ne wanda a lokacin a da in mace tana da ciki za ta nutsu ne, ba ta ɗaukan abin da yake ba nata ba, sannan ba ta kallon abin da bai kamata ba, sannan kuma ba ta taka inda bai kamata ba, saboda gudun kar ta haifi ɗan da yake da wannan abin.
Gaskiya ne. Haka ne. Kina so ki magana akan cewa mafi akasari yaran da ake haifa suna fitowa da wani halayya na iyayensu, ko dai abin da idan mace ta ɗauki ciki take yi, kina ganin kamar yana da alaƙa da yaro da aka haife shi, wannan wayan da ake haifa yara da shi ne?
Tabbas yana da alaka. Akwai matar da ba ta da abin da take ji tana da ciki sai Kur'ani.
Gaskiya ne.
Da haka wannan kwakwalwar yaron da ta ginu, yana fara buɗe baki ba abin da ya fara yi sai karatun Kur'ani.
Masha Allah.
So kaga shi yasa nake so in gaya maka cewa idan muka soyantu da wasu abubuwa, tunda bai soyayya ba iya ta mu'amala ta mutum biyu ba, akwai soyayya iri ta mu'amala ta mutum biyu, akwai soyayya kuma ta abin da zuciyarka take so na mu'amala na yau da kullum.
Gaskiya ne.
Tunda kamar yanzu mace ce ta faɗaita da kullum sai dai ta ji kiɗa, to kaga ta soyuntu da wannan abu.
Ya riga ya bi kwakwalwarta.
Ya bi Kwakwalwarta. Wacce kuma ta soyi da karatun Kur'ani, zaka ga ita kuma kullum ba ta da wani abu da take sauraro sai karatun Kur'ani.
So amma ni magana da nake so ne a nan, da muka fara fira na yi kina ta ambata Qur'ani, Qur'ani. So amma ka fi manta da cewa mafi akasari yanzu matan da yawa Qur'anin nan baya isar da saƙo. Akwai wacce za ka aura ilimin ka bi ka aura. To amma kuma ga baki sai ka ga a cikin gidan nan da aka shiga, wai anya da gaske ko mai ilimin ce ma kuwa?
To.
Idan za ku yo soyayya, ku yi don Allah ba don kuɗi ba. Ku gina tubalinta da niyyar aure.
Bana manta lecturer mu ya yi wata magana, sai ya ba mu assignment a cikin class. Da ya ba mu assignment ɗin nan, sai ya ce when finding a suitor for marriage akwai qualification guda huɗu. Shine aka ce ka aure ta dan dukiyarta, kyanta, nasabarta, iliminta. Kaga abu huɗu kenan. Sai malam ya ce duk kowa ya rubuta abin da Wa sai ya ɗauki addini, ya ɗauki addini, ya ɗauki addini. Wato kaga ilimin ta kenan.
Ilimin ta kenan, haka ne.
Sai malamin ya ce duk wanda ya sa addinin nan ya faɗi.
Very good.
Malam, ya haka? Sai ya ce a raba, a kowa ya karɓi ta wani ya yi marking. Sai ya ce to da ƙarshe dai ya ce duk wanda ya sa addini ya faɗi. Malam, ya haka? Sai ya ce ai wancan three qualifications ɗin, kyau, nasaba, dukiya, sai ka tsaya ka duba su.
Duka full sun cika.
duka Sun cika, sannan sai ka ɗauko addini sai ka ɗora a ciki, saboda za ka ga mace tana da addini amma ba lalle mu'amalar ta ma taimaka ba, ba lalle nasabar ta taimaka ba, ba kuma lalle za ka iya aurenta don dukiya, saboda ana so ka samu peace of mind a macen da za ka ne aka ce idan aka ce mar'atu saliha, shine ana nufin mace wacce take mai biyayya. In ka tsai da ita, za ta tsaya inda ka tsai da ita. Sannan kuma in ka ce ta aikata, za ta aikata.
Idan ka ce
Sannan kuma idan ka kalle ta, za ka samu farin ciki.
ka ji Gaskiya ne, ma'ana za ka samu nutsuwa.
To kaga wannan Nutsuwar ita ake so a samu, shine aka ce a cikin aure ana so a samu wadda da rahama.
Gaskiya ne. So a cikin maganarki kin ce tarbiyya. Har yau har gobe mutanenmu ba sa bambance tsakanin tarbiyya da ilimi.
Gaskiya.
Me bambancin tarbiyya, me bambancin ilimi?
Tarbiyya wata aba ce wacce uwa da uba suka zauna suka ɗora 'ya'yansu akan abin da yake daidai.
Idan na fahimci maganar ki anan, ma'ana kina nufin kina so ki ce kenan duk abin da yarinyar ta gani ana yi a gidansu, ko uwarta ko ubanta, din tana karama, tana iya tashi da wannan abin kenan?
To baka ji Bature ya ce "Charity begins at home" ba?
Okay.
Kuma Malam Bahaushe ya ce wai kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi. So me ya jawo haka?
Gaskiya ne, haka ne.
To ai kaga ko Bature ya yarda da cewa abin da ka gani a gidanku shi kake kwaikwayo.
Gaskiya ne.
Kuma sannan mu'amala ta yau da gobe da take faruwa tsakanin iyaye, shi sa aka ce iyaye su dinga rufe damuwarsu, kar su dinga yawan yin ta a gaban 'ya'yansu.
Idan suna yi hakan yana sa
Saboda idan suna yi yawan hakan yana sa 'ya'yansu su siffantu da wannan ɗabi'u. Amma in ya zama to za su yi abinsu a ɗaki ba sani ba, 'ya'yan farin cikin su kawai suke gani, to 'ya'yan nan ba za su gane a rayuwa wai akwai wani abu da ake bayan farin ciki. To sai su ga kullum su ma ƙoƙari suke su ga sun gina wa kansu farin ciki kamar umma da abba.
Wannan farin Yawwa, masha Allah. So amma idan kuma suka saba ganin umma da abba suna rikici a gaban su fa?
To idan ko umma da abba suna rikici, sai ka ga 'ya'yan suna siding da maman ce ta fi takura wa baban, to laifin zai koma kan maman. In baban ne ya fi takura wa umma, to baban zai yi bakin jini a wurin 'ya'yan.
Amma kina ganin idan yaran mata ne, kina ganin ba su iya ɗaukar wannan halayyar su je su yi a gidan mazansu ba?
To ai shine na gaya maka, daga mazan har matan ai suna kwaikwayon halayyar iyayensu ne. Shi yasa na gaya maka a mutan da sai ma an raine ku, saboda ita mace a ka'idan aka aure ta ana so ta sauke dukkan wata ɗabi'a ma ta gidan iyayenta, sai ta dawo ta ɗauki ta iyayen mijinta, saboda su aka danƙawa amanarta. Idan aka je ba da aure, sai a ce daga yau cinta ya koma kanka, iliminta ya koma kanka, tarbiyyarta ta koma kanka. Sai a ce ita kuma ta zama mai sirri, sannan kuma mai tsafta da kuma biyayya. Sai a gaya waliyinta ya gaya mata cewa ta riƙi wannan abubuwa. To kaga a yanzu abin da muka fuskanta cewa kaga iyaye sun yi nasu sun aji, kaga wannan ragama ta koma hannun namiji. To a soyayya ta farko da za a fara ginawa, a tunanina shine a nan ya kamata ku yi building rayuwarku yanda ta kamata, ku sa gaskiya, ku sa amana, ku san alkawari. Ba wai kullum ka je ka dinga cika yarinya da surutu, ka ɗauke ta yau ku je ku siye wancan, ku siye wannan, wanda kuma ka san wannan abubuwan da kake mata a waje fa ba lalle ka mata a cikin gida ba.
Ka yi ɗorewa kan shi a cikin gida.
Kaga wannan abubuwan da ka sabar mata, ka koya mata su, ita kuma mace wawuya ce.
Duk abin da ka ɗora ta
Saboda kamar yadda Annabi ya ce a rijalin nan qawwamuna 'alan nisa'i, to wallahi ku ɗin nan fa mazan nan.
Dan za ku yo soyayya ku yi don Allah ba don kuɗi ba. Ku gina tubalinta da niyyar aure.